Zaɓar Bola Tinubu daga Arewa tamkar mai da biki ne, domin babu wanda ya kai shi ba da gudunmawa wajen zaman Buhari shugaban ƙasa, in ji Dr. Ibrahim Muhammad. Shugaban ƙungiyar 100% Focus Movement na ƙasa, Dr. Ibrahim Muhammad, ne ya faɗa haka a ranar Lahadi 4 ga watan 12 shekarar 2022 a ɗakin taro na Alhayat da ke cikin garin Katsina, a lokacin wani gangamin matasa da mata da suka gudanar. Taron gangamin haɗin gwiwa da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Daura, Sandamu, Mai'adua don tabbatar da nasarar Tinubu, Shettima da kuma Dikko Jobe a kakar zaɓe mai zuwa.
Zo mu je mu bi shugabanmu wanda tun a da aka bashi wannan jagaban APC, mu bashi shugabanci ya ja gabanmu. Yasa muke cewa ba jaga-jaga ba ne, amma ja gaba ne, a ja mu mu je inda za mu tafi. To don Allah don Annabi, roƙonku muke yi, idan kun koma, duk nan da kuke nan zaune kuna da amfani. Mutum ɗaya zai iya kiran 10, 10 zai iya kiran 20, 20 100, haka. Kan muka cewa ba wai yawa da mu bane a nan, amma saƙon da muke bayarwa, in mun ɗauka muka koma da shi, zai mana amfani nan gaba.
Dr. Ibrahim ya ci gaba da cewa, ina so mu sani shekarun baya an yi yarjejeniya tsakanin Buhari da Tinubu akan cewa Buhari ya gama sai Tinubu. To kun ga yanzu lokaci ne da za mu mai da wannan biki domin ci gaban Najeriya. Shi ma a nashi jawabin, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Daura, Sandamu, Mai'adua, Honorable Fatu Muhammad, cewa yayi tabbas ya kamata mu yi tunani, domin Bola Ahmed Tinubu shine mutum da ya maido Buhari takara bayan ya ce ba ya ƙara yin takara. Kuma kawai ya kamata mu nuna masa mu ma muna ƙaunar shi, tunda shi ma yana ƙaunar mu.
In kuka dubi tarihin siyasa mai girma Janar Muhammadu Buhari daga 2003 zuwa 2015 da ya ci zaɓe, in kana biye-biye da siyasar za ka ga an samu bambanci 2015. Menene bambanci? 2003 ya samu ƙuri'a miliyan 12 da wani abu. 2011 miliyan 12 da wani abu, ko 11 ce da wani abu, don ta yi zafi wannan 7,000 haka. Ƙuri'a shi bata taɓa canza ba har da ya kirkiro da abin da ake kira jam'iyya CPC. Cikin wata 6 ya kawo ƙuri'a shi 12 a dunkule, amma baya da biyu kaso uku na jihohin ƙasar nan da zai bashi takarar shugaban, zai bashi kujerar shugaban ƙasa. Wato Southwest, yamma maso kudu, ko suka ba mu abin da ake kira gudunmawa. Me gudunmawa? Suna da jam'iyyar su. In kuka duba tarihi, daga shekara ta 1960 da wani abu aka fara zaɓe, duk jam'iyyar su ta yankin nan ke kawo kujerunsu. An yi AD, an yi AC, an yi ACN, kuma suka narkar da gwamnoninsu guda bakwai, gwamna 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 guda bakwai suka shigo, muka yi haɗaka a APC da CPC. A lokacin muna da gwamna ɗaya, amma rabin gwamna ne, Nasarawa, saboda cabinet ɗin shi PDP ne. ANPP suka shigo da gwamnoni guda biyu ko uku, New PDP ta shigo ita ma, APGA ta shigo, aka haɗa APC. Allah ya ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nasara, aka ci zaɓen 2015. Da tafe da tafe da fuske-fuske, 2019 wannan biyu kashi uku ɗin aka sake ba mu gudunmawa. Allah ya ƙara ba shi dama ya ƙara komawa. To yanzu ga wa'adi ya zo, dole a rama biki. In ɗan kai ɗan halak ne, ka san amana, ka san menene meda alheri. To Ahmed Bola Tinubu, ina gama ba sai ya zo Katsina ba.
Ita ma a nata jawabin, Olashade Ojo Tinubu, wadda Ta samu wakilcin shugabar mata ta ƙungiyar, Hajiya Rabi'atu, ta bayyana jin daɗinta da Allah ya nuna mata wannan lokaci, sannan ta ƙara da jawo hankalin mata akan su tsaya su nutsu, domin babu wanda ya kai Buhari kawo abubuwan da ke taɓa su kai tsaye, saboda zaɓar Tinubu shi zai sa a ci gaba da dangwalar arziki.
To shi yasa nake kira ga mata 'yan uwanmu, kada mu gaza wajen fitowa, kada kuma mu saurari waɗanda za su shigo cikin gida su ba mu kwabo kwabo, sisi sisi, naira naira, mu sai da ƙuri'unmu a banza, domin idan abu ya taso a kanmu da 'ya'yanmu yake ƙarewa. So ina kira gare ku, don Allah ku taimaka ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shettima 2023 da Dikko da duk wanda yake takara akan APC, don mu samu ayyukanmu su tafi daidai.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron. Daga ciki akwai wakilin ɗan takarar gwamna Shehu Abdu Daura, kwamishinan muhalli Dr. Ismail Mu'azu Bawa, daraktan ƙungiyar Alhaji Labib Abdullahi, kwamishinar harkokin mata Hajiya Rabi Muhammad Daura da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.